Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dubban musulmai ne suka samu damar halartar jana'izar marigayi Sheikh Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi a jihar Bauchi. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A daren Juma'a ne Allah ya yi wa fitaccen malamin addinin musuluncin nan da ke jihar Bauchi, Sheikh Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Babban malamin na sunnan ya rasu ne bayan ya fama da rashin lafiya na tsawon lokaci har ya kai ga ya dakatar da karatuttukarsa. A wasu hotuna da yake yawo a shafukan sada zumunta, an yi jana'izar marigayi Sheikh Idris da misalin ƙarfe 10 na safe a ranar Juma'a 4 ga watan Afrilu. Hotunan sun nuna yadda jama'a suka yi dandazo a wurin sallan jana'izan domin rokawa malamin gafara da kuma yi masa addu'ar samun rahaman Allah. Dubban mutane ne ta ko'ina a filin babban masaka Sinke, kuma dukkansu suka halarci wurin domin yi wa marigayi Malam Idris Dutsen Tanshi jana'iza. Marigayin ya yi karatun digirinsa na farko a Jami'ar Madina da ke ƙasar Saudiya, inda ya karanci fannin ilimin shari'a. Bayan ya dawo Najeriya, Sheikh Idris ya yi digiri ɗinsa na biyu a Jami'ar Jos kafin daga bisani ya tafi ƙasar Sudan ya yi digirin digirgir. Rayuwarsa dai ta taɓa zukatan musulmin Najeriya, kuma tuni malamai da ɗaliban ilimi suka tura saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan malamin.
Rasuwa ranar Juma'a alaman kyakkyawan ƙarshe ne. Rasuwa daren Juma'a alaman kyakkyawan ƙarshe ne. Rasuwa a cikin ruwa alaman kyakkyawan ƙarshe ne. Rasuwa dalilin wuta ta ƙona mutum alaman kyakkyawan ƙarshe ne. Rasuwa dalilin ciwon ciki alamar kyakkyawan ƙarshe ne. Rasuwa wajen kare dukiya alamar kyakkyawan ƙarshe ne. Wajen kare iyalai alaman kyakkyawan ƙarshe ne. Wajen kare addini alamar kyakkyawan ƙarshe ne. Dukkan waɗannan al'amura suna daga cikin husnul khatima. Rasuwa uwa uba da kalimatu shahada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wannan kalma ita ce mabudin aljanna. Duk wanda ya zama ita ce kalmarsa ta ƙarshe da ya bar duniya, shi ma insha Allahu ta'ala ya je a sa'a.
Gafarta masa. Akbar, Allahu akbar. Allah ya gafarta wa malam. Ko ba komai za a iya cewa yanzu haka mutane suna ta dafifi daga ta ko ta ina ana shigowa domin.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.